Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Fadar Sha'irai, wanda muke kawo muku a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a kowace daga cikin tagwayen tashoshi mu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Kamar kowane sati na kan jagoranci wannan shiri wanda muke tattaunawa da sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan sati mun samu ɗaya daga cikin bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai wanda za mu tattauna da shi, wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ji kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah, alhamdulillah.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Duk da fuska ba baƙuwa ba ce ba, amma sha'ani na zamani, musamman ita wannan midiya da ake kallon mu, to masu kallo da sauraro za su so su san suna da kuma tarihin rayuwa ko da a taƙaice.
Na'am, to assalatu wassalamu ala rasulillah. To ni sunana Muhammad Abdullahi Sabon Titi, kuma an haife ni a Kano Municipal a Marmara. Bayan haka ban fi kimanin shekara 7 zuwa dai 8, kamar 8 ɗin, Allah da ikonsa muka taso kuma daga Marmara muka dawo nan Sani Mai Nage, nan Sabon Titi gidan Kankara. To Allah da ikonsa dai tun a can, kamar inda al'adar Hausawa take, in ma aka haifi yaro akan ba da shi a yaye, sannan kuma a sake dawowa da shi zuwa mahaifansa. To ni an haife ni a Marmara ne, sai aka yaye ni a Ƙofar Na'isa. To don haka a Ƙofar Na'isa da aka yaye na, ina hannun wan mahaifiyata. Na je na yi karatu lokacin na allo a makarantar Malam Aminu, nan fitacciyar makaranta ce a nan cikin Ƙofar Na'isa. A nan aka fara biya min, alhamdulillah. To daga nan kuma aka ɗauko na dawo zuwa nan Marmara wurin mahaifiyata. Sai aka kai ni makarantar Malam Ja'faru nan cikin lungun Mabusa ne. To muna nan kuma dai ko ɗan nisa gurin yayi an ga ƙuruciyarmu, sai kuma ganin kai sai aka dawo da mu makarantar Malam Isu. To shi ma dai muna nan kuma sai aka ɗauke mu, sai aka mai da mu makarantar Malam Suleimanu. Wadda kamar ita ce makaranta wadda take dai a nan ɗin kamar gidan babban malami a nan Marmara, eh.
A nan yankin.
To muka tashi a nan, Allah da ikonsa dai a nan na fara har muka shiga babbaƙu, aka shiga farfaru. Al'ada ta Malam Bahaushe idan aka fara ma tun daga manya yau sadakar wake duk mun yi, aka zo kuma aka fara farfaru. Daga nan kuma har dai na kai kimanin izifi guda a wannan makaranta. Kuma muna nan ɗin dai a nan ɗin aka shiga makaranta ta zamani, shiga masallaci primary school. To bayan daga nan ɗin kuma Allah da iko sai aka tashi, sai muka tashi daga nan sai muka dawo nan Sani Mai Nage. To daga nan kuma aka ci gaba da karatu na addini da kuma karatu na nasara, muka shiga makarantar Maitasa Primary School. Mana ci gaba da karatu a makarantar Malam Arama, Allah ya ji kansa da rahama. To a taƙaicen taƙaitawa dai haka muka taso, muka shiga islamiyya, muka yi Mahmud Islamiyya. To muna Mahmud Islamiyya aka buɗe Ishaq Rabiu, sai muka zamo ne ɗalibai na farko kuma. Amma kusan dai a nan yankin namu mu ne muka fara makarantar, don mu kaɗai muke tafiya yayin gidanmu a ɗauke mu a kai mu na makarantar Malam Ishaq Rabiu. To Allah da ikonsa da a nan muka je muka yi sabo da su marigayi Malam Rufai Ayagi, saboda classmate ɗina ne, ajin mu ɗaya. Muka zauna da su da dai su Malam Sidi Abba suna gaba da mu haka. Akwai 'ya'yan gidan su Malam Jamilu Foika wanda suke 'yan uwansa, duk tare muka yi karatu da 'ya'yan gidan su Malam Kamsusi Bala Mai Yafi. To tun daga can kuma wasu duk aka san juna da ƙuruciyar, Allah da ikonsa kuma muka ci gaba har abin da ya kai kuma aka tafi zuwa GATC aka ɗora nan kuma aka ci gaba da karatuttuka muna yin su a gida. Allah da iko kuma sai muka tafi Arzai. A nan ne saukata ta farko nan Ma'ahad Manzo Arzai. Muka dawo kuma gida dai aka ɗora da karatuttuka a gida. Akwai malamai da muka yi karatu a gurin su, su marigayi Malam Salisu, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
To mun yi karatuttuka daban-daban a gurinsu. To a dai ɗan taƙaicen taƙaitawa kenan.
Ita wannan harka ta yabo, to dama an gado ta ne tun daga gida ko kuma daga baya aka tsince ta sanadiyar karatu da wannan da gwagwarmaya da aka sha haka?
To alhamdulillah, dama dai haƙiƙanin gaskiya Kano, duk mutumin da yake Kano game da al'amarin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ga gaskiya kamar ana sha ne ko a ruwan sha ko a tsatso na iyaye. Dan abin ya zama ya yi ambaliya, jini da tsoka.
Gaskiya ne.
Tun kana gida za ka ga kana ƙaramin yaro, mahaifiyarka in niƙa take ba abin da take sai yaban annabi. Ɗan daka idan tana yabo take, in tana zaune ma shiru tana wani ɗan abin a girki ma tana bakin abin iza wuta sai ka ji tana yabo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka mutum zai buɗe baki da wannan al'amari. Kuma alhamdulillahi dama ita mahaifiyarmu wato ya ce a gurin shi limamin Marmara. Gaba ɗaya dama gidansu gidan karatu ne, babban gida ne. Shi kuma mahaifinmu shi ma haka, shi ɗan nan babban gida ne na Akwa. Mahaifiyarsa kuma 'yan makwarari ce. Kaga dama dai an sha Eh, kuma to dan haka lamarin ya zama na gaskiya a gida ana nuna mana al'amari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
abin karatu.
To shine, to kuma akan dai a hakan fara yin yaban dai. Allah da ikonsa na fara yabo lokacin ina karatu a Arzai. A lokacin ma ba wani ya aro ta aka yi ba, aka san wani abu ne, amma dai na rubuta ta a zuba haka. Eh, ba wani abu ba ne, kawai dai na rubuta shida ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma ka zo daga can da zan to gida aka fara Ushaku a wannan lokaci.
Na'am, ƙungiyar Ushaku.
Ƙungiyar Ushaku. To na taho gida an kafa Ushaku. To kuma sai i zamana unguwanmu a nan dai kusan jigon ta yake. Tunda Malam Ibrahim Kaulahi, Allah ya ƙara masa lafiya, sarkin sha'irai. To a nan unguwanmu yake. Kuma dama tun muna ƙananan yara in ya zo yana yin kasidu a gurin maulidai, muna zuwa muna duban sa, muna kallon al'amarinsa. To kuma aka zo aka kafa Ushaku. Amma ni ban yi Ushaku ba, amma sai ya zamana an kafa ƙungiyoyi. Sai muka kafa ƙungiya ta mu kafin ma ƙungiyar. Dama muna yin zikiri. Muna yin zikiri, muna da'ira haka muna yin zikiri. To sai muka zo muka fara yin yaban azube. Daga yin yaban ko muna yin sa haka imu imu. To sai wasu daga cikin unguwar tamu daga ɗan gefen mazaunar Tanko, su Malam Rabi Ladan. Allah ya ƙara masa lafiya, da su Malam Baba mai zangon Kataf. Allah ya daɗe su lafiya, shine sarkin sha'irai na Jigawa. To sai su ma suka ɗauko suka fara yiwa haka. Dama shi Malam Baban ya daɗe yana yin kasida. Sai suka ɗauko. To ni na tashi ma takanas ta Kano na je na samu shi ma Rabi'u Ladan. Na ce ya kamata ku zo mu haɗu gaba ɗaya, mu haɗe mana gu ɗaya. Mu tashi ƙungiya guda ɗaya mu dinga. To Allah da iko suka zo, akwai babban malami a nan ya rasu. Malami Aku ake ce masa, Allah ji kansa da gafara. To sai ya zo ya zame mana jigo, yi mana masauki, ya sanya wa ita ƙungiyar tamu suna Markazu Zakirina fi Madahi Sayyidil Awwalina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga nan fa aka fara kuma abu dai aka fara abu har kawo yanzu gashi ana ta tai.
Lallai a iya cewa an gada ɗin kawai.
To alhamdulillah.
Kamar yadda ka faɗa, shi yabon shugaba alaihi salatu wasalam ai dama na malamai ne. To da haka duk gidan da aka gaji karatu ko ya ce an gaje ba.
Haka yake.
Tun daga nan. Sai za a iya cewa kimanin lokacin da aka faru zuwa yanzu an samu shekaru kamar nawa?
To kwanaki na faɗa sai wani yaro Aliyu sai ya kira na ji an yi hira da ni kama a kafa ɗaya daga cikin irin kafafen nan Na yaɗa labarai.
yana yaɗa labarai.
Sai yake cewa ai lokacin ma da muka zo aka buɗe markazi ku kuna yin yaba. Ya ce to yau ko da buɗe markazin ya min yasin shekara 33 a wannan lokacin. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma an ma jima ana yin yaban tukuna kafin
To lokacin da ana yin zikiri kuma ana yin, mun fara yin yaban, sannan sai muka zo, to sai yi mun misali da ai buɗe ƙungiya yau shekara 33.
33.
Ba shakka. To a lokacin duk da ƙuruciya kuma mun gode wa Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah.
Eh, ba shakka, ba shakka.
To kaga dai shekarun da sun doshi 40 dai gaba ɗaya.
Ba shakka, gaskiya dai an
To kuma idan aka kalli a zamani, tun da wancan lokacin bandiri ne yawanci ake majalisi da shi.
Haka.
To a iya cewa kuma yaushe aka shiga studio aka fara rerawa a studio kamar yadda ake yi a yanzu?
Haka yake.
Shi kuma an samu kamar shekaru nawa?
To shiga ta studio, ban shiga ba don in dinga zuwa gaskiya majalisai ina sa kaya na studio na zamani, tunda har yanzu da bandirai nake yi.
Majalisi.
Eh, majalisi na da bandirai nake har yanzu. To nashidu dai na studio su lokacin da abin ima ɗan yi nisa, masoya suna ta kira da in je ne, in je ne. To ni dai Allah da iko dai ban karkata akan hakan ba. Eh, ba shakka. To sai lokacin da Malam Bashir Ɗandago ya buɗe studio a Ɗandago, sai ya kira na ina son zo in masa wata nashida ta mai girma ɗan masu girma. To da na je sai na je na buga ta a gurin. Ma akwai wani madihi shi ma, saboda yana son ƙasidar, ana ce masa Ɗan Abai. Shi ɗan nan wajen gada RI ne. Wajen Aisami. To don haka lokacin ya ta kokawa cewa in je in buga masa ita. To kuma sai Bashir Ɗandago ya kira na sai na buga. To gaskiya dai a wannan lokacin, amma ba zan iya kiyaye yanzu kamar shekara kaza ba. Eh, gaskiya.
To alhamdulillahi, a duba da tsawon lokaci da kuma gwagwarmayar da aka sha ita wannan harka ta yabo. To kuma yanzu kamar su kasidin da aka riga aka rera, tunda na fahimci ma majalisi ya fi yawa ma akan zuwa studio din. To amma su na studio din za a samu kamar guda nawa waɗanda aka buga studio din?
Eh to, a studio din aƙalla a ƙasar to na jin zan yi kamar sun kai ko 20 ne. Eh, za su iya zama haka.
Eh, lalle kuwa.
Ba shakka.
To a wancan lokaci da aka faro, tun daga shi an faro da ƙuruciya. Musamman yanzu gashi zaka ana magana, ana kira ga sha'irai masu tasowa yawanci da rinka zuwa gurin malamai suna duba abin da aka rubuta kafin a je studio a buga. To a wancan lokaci da aka faro na ƙuruciya, akwai to malamai irin haka da kuke kai ma suna duba muku a lokacin?
Ba shakka. Tunda haƙiƙanin gaskiya inda harkar take tafiya a wancan lokacin tana da saɓani da wannan lokacin. Saboda taka tsantsan ɗin da ake a wancan lokacin, magana ta gaskiya yanzu ba a samun sa. Natijar da take ciki a gun madihan da yanzu ba irin ta bace. Tunda da idan madihi aka ce za a yi yabo na shugaba alaihi salatu wassalam, za ka ga inda madihin jikinsa yake tsuma kafin ya je gurin ma yaban.
Kafin ma a je.
Kuma in ya je gurin yaban, za ka ga ina yi da yawa, sai ka ga madihai suna yaban suna yin kuka, wanda suke gefe suna saurara ka suna kuka. Kana gida sai ka ga yaro da safe mahaifiyarsa ta aiko shi ma wallahi baka ma san shi ba. Sai ta zo ta aiko maka da goro ko turare ko wani abu, har ta maka bishara sai ai wallahi ta yi ru'ya da shugaba sallallahu alaihi wasallam kana yabo a gurin. To za ka ga irin wa'annan abu baɗai. To daga wannan lokacin kaga za ga taka tsantsan ɗin ba kaɗan ba.
Gaskiya.
To shi Malam Ibrahim Kaulai, Allah ya ƙara masa lafiya, uba ne jigo a wannan harka. To ya kasance daga cikin malamai na da nake kai musu su duba min kasida. Akwai Malam Bello, sirikin shi Malam Ibrahim Kaulayi ne, shi ma yana bayan gidanmu. Lokacin zan je gidansa, Malam Ibrahim ɗin ya duba, shi ma in je in sake duba mu, shi ma ɗan ƙushaku. Kuma dama ni na yana mana karatu, yana karatu a makarantarsa da magariba, da ya buɗe wata makaranta na taɓa yin makarantar, kaga haka ma malami na ne. Ba shakka.
Ƙwarai kuwa.
Ba shakka.
To a yanzu ɗin kuma, tunda ku yanzu dama kun zama iyayen sha'irai a yanzu. To yanzu kuma akwai waɗanda su suna kawowa a duba musu, duba da ku dama yanzu ku ne madubi a cikin al'amarin yanzu. Akwai waɗanda suna zuwa a duba musu ɗin? Ko in ce akwai ma waɗanda ma ake rena ma gaba ɗaya ma, ko waɗanda ake rena akan harkar.
Gaskiya ne. To wayanda ake raina da su da dama, maza da mata, saboda Ina da makaranta, ko in ce makarantu ta Islamiyya.
Alhamdulillah.
Tunda ko Asabar ɗin da ta wuce mun yi saukar ɗalibai kimanin 44. Kuma ko lokacin a iya wannan makarantar, abin da aka lissafa, muna da ɗalibai guda 800 ina jin da 60 ko da huɗu, ban manta ba, haka aka min list ɗin ɗaliban. To tana nan a Rimin Gata. To kuma dama akwai wadda na fara kafawa a nan ɗin dai a Sabon Titi a Sani Mai Nage, ita ma Khalid bin Walid tana nan. Ita ma kuma ana ci gaba da karatu a ciki, ɗaliban da muka bari suna riƙe da ita. To don haka muna renon masu yin nashidin sosai da sosai, kuma alhamdulillah, tunda da daddare a ranar mun yi maulidi, ba shakka. To sannan daga waje masu zuwa su kawo a duba musu ƙasidunsu akwai su. Akwai su. Ko yanzu akwai wani yaro Mustapha da wani yaro Dini. Satin nan ma da ya wuce sai da suka zo kan maganar ƙasidar tasu. Su 'yan na Rijiyar Zaki ne. Shi ɗayan Dinin halifa ne ma a gurin wani aboki na Malam Saifullahi. To ba shakka yanzu suna cewa ma za su zo su kama wasu nashidin in duba musu. To ba shakka za kuma yawancin duk wanda yake son a duba masa a ƙasida, to in ka tsaya kana bin ƙasidun nasa, gaskiya za ka ga abin da natija sosai. Abin ya damu da shi kuma yana ƙoƙarin ya sanya almajirci a ciki. Amma akwai wanda ba sa kaiwar dai. Dan me za ka san ba sa kaiwa ko ba su gaya maka ba? Saboda za ka ji inda suke da suna kaiwa, almajirai suna duba musu, wasu kalmomin ba za a furta su ba, ba shakka.
Gaskiya ne. To kamar idan aka kalli alaƙa tsakanin sha'irai da sha'iri, sha'iri da sha'iri. Da farko farko wancan lokacin naku, shekaru 30 fiye da haka, da kuma yadda abin yake a yanzu. Ya yanayin alaƙar ku sha'irai take a wancan lokacin da kuma yadda yanayin alaƙar sha'irai a yau take?
Ba shakka akwai bambanci mai yawa. Akwai bambanci mai yawa gaskiya.
Kamar misali?
Saboda kamar abin da na gaya maka a farko, shauƙin ma ba iri ɗaya ba ne. Alaƙantuwar da take soyayya ce ta shugaba alaihi salatu wassalam. Don haka ita ta haɗa, za ka ga ƙauna ce wata iri ake. Saboda ina tashi takanas ta Kano, Allah ya ji Malam Ibrahim mai yabo, a kwanar Ɗiso yake. Sai in tashi soyayya ta kai ni in je in gaishe shi mu hira. Akwai Malam Abubakar Ƙofar Na'isa, akwai Siya Saidi Baban Gida, yan nan Ƙofar Na'isa ne. To ƙauna takan kai mu mu je mu kai musu ziyara. Bayan Jamilu Kofo ya ka wannan lokacin, idan ya shiga GATC ya fito, sai ya tsaya a gurina. Idan zan yi majalisi, zai je gida ya cire uniform ɗinsa ya dawo guna, mu tafi majalisi tare da shi har mu yi majalisai mu ƙare. Idan ina da majalisin dare, saboda lokacin yana halifancin Malam Magaji 'Yan Tando, zan gaya masa in ce da daddare muna da majalisi, ba zai tafi gida ba. Zai zauna za mu yi majalisai. Lokacin hanyar Goron Dutsen maya take, ba a bi bare yi wajen gidansu, sai ya kwana a gidanmu. A gidansu ba a cewa tararrabin ina ita ya kwana, kuma goben ya zo sai ya sake kwana. Kuma gidan namu a cike ike da waɗanda suke masu biyata a gurin majalisi da muke tafiya tare wanda muke tafiya da su.
waɗanda ake tafiya
Ƙofar gidan ko da yaushe a cike yake, shagona a cike yake, har zauren. Haka mutane suke kwana saboda ƙauna da soyayya. Uwa tana turo ɗanta ta ce da Allah ka dinga tafiya da shi. Mahaifi yana zuwa ya gaya maka, ya ce to wane ya min laifi, ya kaza ya kaza, kai zai zo ya kawo ƙarar ɗansa da ya haifa, kai za ka yi wa ɗan faɗa saboda soyayya. To su ko a madahan baki ɗaya akwai, Allah ji ƙarre, irin su Malam Ɗanladi Aikawa, su Sharif Iliya Aikawa, su Malam Hassan Basri, ga su Malam Ali Baban Zara. To za ka ga alaƙantuwar soyayya ce ake yin ta saboda girman Allah. Wallahi akwai madihin da yake a can yake yar bamu ƙofar Nasarawa. Ana ce masa Kwamanda. Haka kur mahaifiyarsa, saboda suna sana'ar fawa, wallahi za ta yi Haɗa nama irin ragada da nan da tun daga can. Wallahi za ta turo shi a ƙasa zai taho gona a lokacin ma kuma ya girma. Saboda gidansu gidan soyayyar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Dattijuwa hajiya.
Allah sarki.
Wallahi haka za ta turo shi, Allah ya ji kanta da rahama. Ta taso ita so ito gona ina yin kasida. Akwai Malam Aminu unguwa uku. Yarsa ce take aure a unguwarmu. Wallahi da ya tare baya gidan yar tasa, yana gidanmu. A nan ike kwana, a nan muke komai da shi saboda soyayya. Ko madihi ne. To kaga irin wayannan alakantuwar yanzu ba kuma ku yi ku gama ba za ku yi zancen wani madihi ba, sai dai ku yabe shi.
Allah sarki.
A ce kai wani yayi kasida, yayi kasida, wani yayi kasida kaza, irin wannan.
Gaskiya ne.
To kaga alaƙar to yanzu ko abun gaskiya da bambanci. Tunda da madihi yanzu idan i gayyata, Allah ya ji karre ma Rabiu. A ƙasa za a tafi Gwammaja. A ƙasa za a tafi Gwammaja. A je in yi gayyata. Kuma in aka ce da wata gayyatar a ya kase gun su Malam Awali Iguda, a ƙasa za a ga an tafi. Idan mutum ya ja yara suka tafi, yanzu Malam Bashir da daga nan zai ɗauki yara su tafi ƙofar Nasarawa a ƙasa, yaransa suna biye da shi. Ba sai ka ce a kawo maka mota ba. Na ƴan unguwa ukun sun sha zuwa nan cikin gari a ƙasa. Mu ma mu tafi. Saboda zumunci.
Gaskiya ne.
Kuma kawai ji za ka yi an ce wane zai yi majalisi a gidansu, ana bikin yarsa ko wani ɗan uwansa ko wani, kawai sai ka tashi ka tafi. Da wani za ku haɗu ka ce wani ko ya gayyata, wallahi ko bai kama takarda ba za ka tashi ka tafi. To kaga yanzu ko in ba takarda ka kawo mutum ba sai ya ce ba za shi ba.
Haka ne da yawa.
Eh, to zumunci, zumunci na an yi zumunci sosai da sosai. Yanzu sai abin da ba a rasa ba. Yanzu akwai abokina yana na Malam Aminu mai nasa. Allah ne da kullum. Har kawo yanzu wallahi tallahi da wuya mai kwana uku ba mu yi waya ba. Zai zamo da wahala. Zai zamo da wahala. Zai zamo da wahala. Yanzu kaga jiya mun yi wasa, a ranar ɗaya sai mu yi waya so uku da shi. Abin da ya dame shi zai kira na ya gaya mu. Ko na farin ciki wanda ya daɗaɗa ma zai kira na ya gaya. Ko mai zumunci haka. To kaga shi daga tsohon hannu ne har yau kaga da wannan zumunci.
Ce gaskiya ne, akwai kyakkyawar alaƙa.
Ba shakka.
Saɓanin yanzu sai ka ga tsakanin yaran wancan da yaran wancan ma ana jin haushin juna. Kafin ma kuma kai ga manyan su.
To ana samun duk wannan.
Gaskiya ne. A daga wancan lokaci zuwa yanzu, a wani irin tasiri kake ganin a kasidun da kake gabatarwa ko majalisan da kake gabatarwa sun yi a cikin al'umma? Wani irin tasiri kake ganin?
Alhamdulillah. Akwai tasiri mai yawa kuwa. Domin ranar da aka yi saukan nan akwai Malam Ahmad Gwangwazo, shi ya zo yi mana MC a gurin. Ya faɗi wata magana wadda wani abin za ka ga ka yi saboda dan Allah ka yi shi ma ba ka kula da shi. Sai yake cewa ya kiyaye a rayuwa inda na taso nake ta tai yara da yawa waɗanda da suke a buɗe suke suna shaye-shaye suna yi, amma suka zo gurina sai su daina. Sai su daina, wato da igiyan sai ni kaɗai wallahi da ya faɗi magana sai abin ya faɗo sai na dinga Eh, yanzu ba zan kama suna ba.
ka fahimto haka.
Yanzu kamar shi ambassador ya hakaici haka zai san haka. Tunda ana tashi tare an taso gu ɗaya an zama ƴan uwa iyaye. To don haka al'amari ya riga ya fuskanci haka. Yanzu akwai wanda yake ba kama suna, yanzu yana cikin masu yin fim ɗin nan sosai. Shi ma abin nan lokacin da mahaifinsa ya gan shi tare da ni sai da izo yi mun godiya yana dan Allah ya riƙe shi da kyau.
Allah sarki.
Kuma wallahi yana abe baɗe iri daban-daban tun duk wannan lokacin, kuma Allah ya yi masa wannan abu. Ya dawo ya tsaye da turbar dama ko mahaifinsa a kanta yake, a kanta iginu.
Allah sarki.
Ina so ya zama a haka, kuma Allah ya dawo da shi iraye akan haka. To irin wannan tasirantuwar da mutanen da suke mun san su da mutum wani abu yake bi, amma ran da ya dawo gunka saboda soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam idan ka dora shi akai sai ya daina duk abin da yake. Saboda zai zo gurin in wani abu yake sha zai ga a gurin ba mai sha, zai zame masa abin kunya. In wani abu ya zo da shi saɓanin wannan zai gani.
To dama kuma fal yanzu ahadukum man yukhalil, ta ɗabi'a na so take. Zaka ga cewa idan i dawo jikin mutanen kirki, sai da ne kuma mutumin kirki insha Allah.
Gaskiya ne.
Wannan ta tasirantu, kuma an sami yara maza da mata wanda suke da zauƙi na ƙauna Annabi da iyalan gidansa. To sosai da sosai an ɗora su akan wannan turba, kuma suna kanta a jajirce.
Alhamdulillah.
Eh, a jajirce da gaske an ci riba da wannan.
Alhamdulillah.
Mune wa Allah godiya kuma.
Lallai an samu kyakkyawan natija.
Aisha.
Za mu dan baka lokaci ka ɗan sha ruwa.
Na'am.
Za mu je mu kalli kasida da ka gabatar mana. Insha Allah sai mu ɗauko mu ɗora.
To.
Masu kallo da sauraron mu, mu je mu kalli wannan kasida.
Me za mu ce da 'ya'yan gidan annabta?
Sai tsiran Allah da martaba su ƙaru gare su da ban girma.
Bismillah Allah khaliki gwani mai komai.
Ya sayyada.
Sarkin da iyo ƙasai, Rabbana yayyo sammai.
Ya sayyada.
Ka ƙara taimako na Ubangiji na maimai.
Ya sayyada.
In yo yabo ga 'ya'yan gidan annabta.
Sai tsiran Allah da martaba su ƙaru gare su da ban girma.
Rabu kai salati ga wanda na gaba irin shi.
Ya sayyada.
Wanda ke kishin ka, Rabbana kake kishin shi.
Ya sayyada.
Wanda tsarkakan bayi suke koyi da halin shi.
Ya sayyada.
Wanda ka sa shi cikamakin dukan annabta.
Sai tsiran Allah da martaba su ƙaru gare su da ban girma.
Rabu kai salati ga wanda na gaba irin shi.
Ya sayyada.
Wanda ke kishin ka, Rabbana kake kishin shi.
Ya sayyada.
Wanda tsarkakan bayi suke koyi da halin shi.
Ya sayyada.
Wanda ka sa shi cikamakin dukan annabta.
Sai tsiran Allah da martaba su ƙaru gare su da ban girma.
Assalamu alaiki Fatima, uwa ga tagwaye.
Ya sayyada.
Kakar manyan waliyai, majinginar sufaye.
Ya sayyada.
Duk gidan da ba a ƙaunar ki sun zamo kangwaye.
Ya sayyada.
Kai, me za mu ce da 'ya'yan gidan annabta?
Sai tsiran Allah da martaba su ƙaru gare su da ban girma.
Namijin ƙwarai, namijin gaske, Aliyu Sadauki.
Ya sayyada.
Mai fatattakar maza su dunkule kamar 'yan tsaki.
Ya sayyada.
Wasu sai su kai kansu, waɗansu su faɗa tafki.
Ya sayyada.
Sun yi karo da garkuwar gidan annabta.
Sai tsiran Allah da martaba su ƙaru gare su da ban girma.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa, da fatan an nishaɗantu da wannan kasida. Sai dai malam mai babban suna, na dawo gare ka.
Na'am.
Wannan kasida ta 'ya'yan gidan annabta da muka kalla a yanzu, ita a cikin wannan shekaru da aka shafe ta samu kamar shekara nawa da yi?
Eh to, kusan nashida ce wadda take ba ta fi shekara 1 da yi ba.
Na'am, ashe ta wannan zamanin ce ma ita.
Ba shakka, Ba shakka. Kuma na yi ta asali ne a maulidi na Islamiyya da nake yin ƙasidu da yara suke yin su. To in na yi kuma sai ya zama na tafi da su akan harkokina na majalisi. Wannan shine abin da yake.
Duk daga jigon ita kasidar shine 'ya'yan gidan annabta. To amma menene dalilin da ya ko ya ja hankalinka akan ita wannan kasida ta 'ya'yan gidan annabta?
Haka ne. To ai babban dalili, Shine makasudin yin yabo ga shugaba alaihi salatu wassalam. To duk wanda ya yabi shugaba alaihi salatu wassalam, ai ko ba ya kasa yaba wa 'ya'yansa ba.
Gaskiya ne.
Tunda shi shugaba alaihi salatu wassalam ga yanda yake da su, kuma ga yanda ya gaya mana yake da su. To duk ko abin da annabi yake ƙauna, ka ƙaunace shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, shine yadda ake. To makasudin yi tunda anewa kakansu, sannan sai ya da kuma anewa mahaifinsu, to me zai hana su kuma ya musu?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine abin da yake akwai.
Idan muka kalli a baya ko har ma yanzu, wasu suna ma kallon kamar ɗan gidan Ƙadiriya ko wani abu dai mai kama da haka. So me za a iya warware wa masu kallo zare da abawa akan wannan matsala?
Haka yake, haka yake. A intisabi na wato baƙadire ne. Ba shakka, domin almajirin Sheikh Malam Abdul Jabbar ne. Kuma mu kafawa ne, 'yan annabi ne mafita. Lallai kam. To don haka ka riga ka san kuwa duk wanda aka ce yana da jibintar lamarinsa da Sheikh Malam Abdul Jabbar, za ka ga wasu ba za su ce ko baƙadire ba ne. Saboda me? Saboda a cikin tafiyar kafi ba wanda babu a ciki. To don haka amma ni baƙadiran ne. Sosai kuwa, sosai, ba kafe kuma. Eh, aljabbari kuma.
Wato ita a kafi akwai waɗanda ma ba ƙadirawa ba.
Da yawa ma kuwa. Wanda za ga tijjanawa ne, wasu arusawa ne, da kuma wanda suke bin jafariya. Duk ana tare da su.
Akwai.
Saboda kogo ne wanda ya haɗa 'ya'yan damusai da damusan da zakuna da 'ya'yansu, kuma da bijimin tafiya. Eh, ka san aka ce, ka san abu Bahaushe yana kiran wani abu yana ce mai giye. Ka san giye?
Giye, a ina da jin suna amma ban san shi ba.
To giye.
Na taɓa jin sunan Hausa, eh.
Namijin giwa kenan. To da giye a cikin wannan kogon. Ai shine wani mai magana da yake cewa ai wani can gefe yana faɗi a bakinsa wai ai za su yi hayaƙi a kogon. Na ce to in ba mahaukaci ba wa zai je hayaƙi a kogon zaki? Ai kogon zaki ba a mar hayaƙi. Ina ka zo gurin da za ka yi masa hayaƙi? Ai wannan kogon na daban ne. Zakin na kwance, ina za ka yi turare kai ka isa?
Zancen Hayaƙi ana.
Ba zancen wannan, gafiyoyi ake wa hayaƙi. To mu kafawa ne sosai da sosai, jini da tsoka. Jini da tsoka fa, ina daɗa jaddada maka.
Lalle kuwa, alhamdulillah.
Yawwa, sosai da sosai kuwa.
Lalle kuwa, alhamdulillah.
Kuma ƙwarai.
To kaga masu shakku ko ya mala yake, ya mala yake yau. To sai a tabbatar ne.
Ba shakka, ba shakka.
Daga wancan lokaci dai shekaru masu da don ku da yawanci duk inda muka zauna da irin ku a wannan fada, to tambayoyin ku suna bambanta da na sauran shahidai da yawa. Ku duk yawanci tambayoyin da ake muku suna ɗauko asali ne tun daga daɗin, domin 'yan zamani yanzu masu tasowa su san irin yadda al'amarin yake tun a da.
Haka yake.
Wani irin ƙalubale aka fuskanta musamman a harkar yawon majalisai wanda ba za a iya mantawa da wahala ko imtihanin da aka samu a cikin wannan al'amari ba?
To alhamdulillah, duk abin da za a ce an samu wato alkhairi ne akan alkhairi.
Gaskiya ne.
Kamar wanda ya gumi ne yana yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to kaga gumin arziki ya tunda ba abali ya gumin ba.
Sosai ma kuwa. Sai sosai ma kuwa.
Yawwa, to don haka duk ƙalubalen da mutum zai samu to zai zame masa ado ne a tare da shi. Duk ƙalubale za ga dama a tasowa, ita rayuwa cike take da wannan. Idan ka taso lokacin da ka fara, za ka haɗu da ƙalubale ga waɗanda ake tattare da su, an taso sa'o'i ne su ga ko wani haske. To dama kuma wa kullu zi ni'matin mahsudin, daga ni'ima za ga ta sami irin wannan.
Gaskiya ne.
To duk wannan kuma Ubangiji in iso ka sai ya danna zuciyarka, ya rufe idanuwanka, duk abin da ake ma ba za ka gani ba saboda abin da ka sa a gaba.
Gaba, na'am.
Eh, har ka zo ka wuce wannan halarar kuma. To irin wa'annan ne abin da za a ce an haɗu da su. Amma a tafi ruwa itare yi wa mutum duka ko cikin maulidin nan. Yanzu mun tafi Wudil maulidi, bayan mun ba wa gano baya, Ta sama yar gaya. Da muka je muka tarar ruwa ake mai yawan gaske, motoci ma sun tsaitsaya nan baya kuma mun bari ba a ruwa. Sai da muka je har bakin gadar Wudil, Allah da iko su kuma can cikin garin ba a yi.
Allah da iko yake.
Dan ina cikin mota, saboda mun tafi da mota ce kurkura. Yaran sun jiƙe jargab a baya. To haka aka shiga kuma aka ƙarasa can suka kunna wuta ice suka gasu yara aka shiga, kuma Allah da iko su an ɗan yi ruwan an ɗauke. Ba su tashi daga maulidin ba, sun haɗe kayan su dai sun dawo da su aka ɗora. To bayan mun baro can ɗin mun sake zuwa, sai muka zo a hanyar da muka sake riskar ruwa.
Ruwan dai.
Wallahi har muka shigo cikin garin Kano kusan ana ruwa. Sai da muka zo dab da gari kuma ka haɗu da imtihanin man mu ya ƙare. Aka yi ta tafiya ga jeji gurin. Haka dai Allah ya kawo ɗaukinsa, aka samo mai ta wani mai gadi. Isa aka kira wani mai babur, Allah ya kawo shi, ya ɗauki mutane aka je aka mai a wani gida. Aka yi ta buga ƙofa ma ya ƙi buɗe. To shi saboda ɗan gari ne ya kiran yayansa a waya, shi kuma ya kirawo ƙanin nasa yana cikin gida, saboda sun ce gurin ba kyau.
Ya salam. Ya salam.
To aka to shi ma muna zuwa daidai ƙofar kudu ta gidan sarki man ya ƙare.
Ya Allah.
Haka yara aka sake danno motar nan, sai da muka zo Mandawari. Kafin mu zo Mandawarin mun yi, akwai wani yaro Muhammad dan nan Mandawari ne, an kira shi a waya, kan mu zo ya karɓar mana mai. Ina tsaye nan daidai wajen na bola ya sake zuba man. Sannan muka taso muka to. To irin wa'annan an same su a shekaru da yawa ma.
Gaskiya ne.
Eh, ba shakka.
To idan muka kalli ɗaya fuskar ita kuma nasara kenan. Zuwa yanzu wace irin nasara ake ganin an samu a ita dalilin ita wannan harka ta yabo?
Alhamdulillah. Gaskiya nasarori ba za su ƙididdigu ba. Na farkon fari, a abin da mutum yake so yake kansa ina yin sa, sai iga abin da ya nuna masa wannan abin da yake karɓuwa ne akan wannan abin da yake so, to zai ga ya tabbata Ya samu nasara.
An samu nasara. Gaskiya.
Saboda yaban nan da ake saboda shugaba alaihi salatu wassalam muke. To wanda duk aka ce yana cikin yabo, sai i dinga ganin ina ru'uya da wanda yake wa yaban nan. Ya gan shi, ya gan shi, ru'uya da shi a ce kaza, ya ru'uya ya ce masa kaza, ya ru'uya da shi ba shi kaza. Saƙunƙuna da zai turo har kawo mutum ba zai ce ga adadin ganin wannan abin da ya ba. To kaga ko ita ce nasara ta farko.
Gaskiya ne.
Ka san gwadaban da ake kai lalle ana kan gwadabe na gaskiya.
Alkhairi gaskiya.
To kuma i zamana waɗanda kake tare da su a cikin wannan harkar, Allah ya dinga nuna musu fuskar shugaba. Wannan tun ma da ƙuruciya, ka ji wannan yi, wannan yi, wannan yi, ka san lalle a turban nan tasu an ci nasara.
Lalle Gaskiya ne.
To banda abibaɗe da suke kuma da za su zo ya ƙazatan, ka samu mutumin da da baka isa an ba yaban ba ka yi mu'amala da shi, ya zama yau gashi kana mu'amala da shi. Kuma in izo kana durƙusa masa yana durƙusa maka. Babban mutum in attajiri ne, in shehin malami ne, kana durƙusa masa yana durƙusa Malaminka da ya koyar da kai, duk mun yi wannan, muna kan yi da malamanmu da suka koyar da mu, muna durƙusa suna durƙusa mana.
Yana durƙusa maka. Allahu akbar.
To kaga falala ce ta yaban annabi, mun samu nasara.
An samu nasara gaskiya ne. Sai gaskiya.
To irin wannan za ka yi ta gani a cikin gidanku wayanda suke magabatan ka ne, sai su dinga ɗauko lamari babba suna jibinta ka da shi, suna ayi kaza ayi kaza.
Allahu
A kira ka a yi shawara da kai, ko wani abu ya taso a gidan a ce a tafi gurin ka, duk hasken shugaba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abokanka i zamana cewa ka sani wani tare muka taso tun muna yara, wani ma ya girme maka, wani sa'an ka ne, wani kai sama da shi. Amma ga al'amarinsa wanda ya girme maka nan ma sai ya shawara da kai, na ƙasa da kai ya shawara da kai, sa'an naka ya shawara da kai.
Gaskiya ne.
Ya taso ta kanas ta Kano yana baka girma kana bashi.
Gaskiya ne.
To wannan duk nasara ce.
An samu haske, Nasara ce babba.
Nasara ce a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Nasara ce babba hakika.
Sosai kuwa.
Kuma ka san duk abin da bawa yake yi, dama akwai abin da ya sa gaba.
Na'am.
Wannan harka ta yabo tun da kuruciya aka faro ta har izuwa yau ana ta yin ta. To menene fatanka a ita wannan harka ta yabo?
To babban fatan mu a wannan harka, Allah Ubangiji ya sa mu gama a cikin ta lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya kashe mu muna kanta.
Amin.
Sannan Ubangiji ya gina 'ya'yanmu a kanta.
Amin.
Su taso su karɓa. Sannan fatan mu waɗanda duk muke tare da su muna wannan harka, Ubangiji tashe mu A fadar shugaba sallallahu alaihi wasallam akan wannan harka da muke. To shine babban fatan mu.
Duba da ƙurewar lokaci, a ɗan taƙaice, wani kira za ka yi ga sha'irai musamman masu tasowa dangane da abubuwan da ya kamata a kula da su a wannan gwadabi da ake na yabon shugaba alaihi salatu
Sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake akwai kiran da zan yi ga madihai masu tasowa, su kula da shugaba sallallahu alaihi wasallam, su kula da ƙadarinsa. Ba a haɗa shi da komai, za ka zauna lafiya. Idan ka ce shugaba shugaba kawai, to za ka zauna lafiya. Amma cewa shugaba a kawo masa kishiya a raba masa, to bawa ba zai gama lafiya ba. Da soyayyar shugaba ake soyayya duk wanda yake masoyin shugaban ne, da soyayyar shugaba ake son 'ya'yan gidan shugaba, da soyayyar shugaba ake son tsarkakan sahabbansa. Wannan ita ce soyayyar shugaba, ita take kai mutum ga komai. Amma ran da bawa yake ganin ya ɗora wani abu a mizanin shugaba, to haƙiƙanin gaskiya ba zai samu daidai ba tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Lallai kuma a girmama harkar. Dan me? Dan Allah yana son harkar. Wato wata ran Sule Lamido mun je maulidinsa da ya faɗi wata magana, magana ta tsaya mun a rai, yake cewa sha'anin nan naku ba dan a Kano aka farar da shi ba, ba sa abu da tuni zance ake an taɓa yi. Yace amma Eh, ya ce amma saboda a Kano ne, garin masoya ne, ka ga wasu ran da ka ji wane ya taso ana ta wane, sai ka ji kamar ba za a sake yin irinsa ba, sai ka ji wani ya bullo kuma sai ka ji kamar a wane kuma wane.
Da an daina yin sa.
Abin ya zama Allah yana shirya abin yayi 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 yayi. To a harkar nan ne madahai daga cikinmu da wanda yake ya tafi ya dawo daga maulidi, yan fashi da makami suna fashi riske su a dajin Falgore. Zai taho maulidi, ya je maulidi Jos ɗin, zai dawo Kano wasu maulidan. Ashe duk mutane ne a kwakwance agun, suka yi kukin da bindigu, suka ce kai, suka yi masa tsawa, sai ce a yallaɓai barkan ku da kai, mu ba yallaɓai ba ne, mu kaza ne. Suka fito masa da su fashi suke da makami. Ku ƙwace duk abin da yake hannu, duk wayoyin su ku ƙwace. Suka yage ƙofa, kowa ya miƙo wayarsa. Da ma da nan wallahi yana zaga bayan motar shi ogan nasu, sai ya ga kayan bandirai, sai ya dawo gaba. Ya ce akaramakallahu, sai ce daga ina ake? Aka ce daga maulidin Annabi Muhammadu muke. Wallahi dan fashin ne ya ce sallallahu alaihi wasallam, kai kuma yi wa da kowa abin da yake hannunsa, duk ku dawo musu da wayoyinsu. Wallahi duk an dawo musu da wayoyinsu. Shi abokin namu da yake jan mota shine ba a bashi wayarsa ba.
La ilaha illallah.
Dan fashin wancan bai baci ba, sai zago ogan yake ta akar makallahu duk sun dawo muku, sai ce a ni ta ba idan ka tsaba, ya ce waye bai ba da wayan malam ba, waye karɓi wayan malam? Sai ce a oga kaza, in ce ka bashi ka ce min kaza, wai ya nuna wayan babba ce. Wallahi yana ƙoƙarin a miƙo masa bindiga, ita ko da gudu yana ya miƙa masa wayarsa. Ko kana so aikinmu ya buɗe? Ka ji mutumin da yake a cikin wannan daji yana karɓe dukiyar jama'a ya kashe su, amma ya san martabar Annabi Muhammad.
Yana tsoron kar a taɓa mai yaban Annabi, aikin sai ya wargaje.
Kar a taɓa kayan manzon Allah. To wannan lamari ko ka san babba ne. Kuma wallahi da abokinmu da aka zo dan da naje dan neman jaje da abin ya faru, yana gayan yana dariya, ya ce mun ga manzon Allah.
La ilaha illallah.
Da kuma abokinmu da shi ma yan fashin haka suka yi masa, wallahi tallahi sai suka suna kama sai suka ce oga, suka ce me yaban Annabi ne? Ce kai wa kenan? Sai ce a wane ne wane ne? Ce a wallahi sai ka yi mana. Wallahi sai da suka tsaye da shi a jejin ana fashi, shi kuma sai da ya waƙoƙi, suka dinga ɗebo kuɗi kuma suna zuba masa. Sannan aka yi suka yi shewa, suka ce Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye mai yabo, ya wuce ya tafi. Wannan banda Annabi Muhammadu wa za a samu a yi mar haka?
Wallahi ba wanda za a yi ma wannan.
Kaga dai sun kame shehi, sun kame malami,
La ilaha illallah.
amma sun riski mai yabo, Annabi ya shiga lamari.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan al'amura suna nan da yawa. Ka taho ana faɗin daba da ake yi ba, wallahi maratso da bandirai in suka zo sai su ce kai kai wannan masu yabo ne. In sun ji gwaram gwaram na mandiri sai kaga sun rarrabe a bango. Wannan an yi sai ku wuce, ka gama lafiya, ka gama lafiya, ka wuce, su ci gaba da sha'aninsu wanda suke nema daban. To duk irin wayannan sha'anin ba abin da za mu ci a yaban nan.
Na shugaba sallallahu alaihi wasallam. To don haka madahai masu tasowa su riƙe wannan turbar. Idan ka ji wane yayi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ba kai ba, to ɗaura wa zuciyarka himma, ka tsarkake zuciyarka kamar inda wancan ya tsarkake, kai ma ka gan shi. To amma yanzu zaka ga ana yin yabon wata kalma ma aka faɗa sai kanka ya kulle, ko sarkin dawa ba za a ga yaban mutum yaron sai yana ji da shi.
Wallahi gaskiya ne.
Sai ga ya kwaɓa riga an yi damba da shi.
Gaskiya ne.
Eh, to ya kamata kiran da zan yi gare su kuma a koma makaranta. A koma makaranta. Eh, abin da yake na gaskiya gun malamai na gaskiya su tsaya su ji shi. Ba kawai dan kawai shehi na ne ya faɗan abu ba, amma kuma abin nan babu shi, ya ƙirƙiri magana kawai in hau ni ma in dinga.
Ce kawai a je.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Eh, Annabi ya fi gaban haka, ya fi gaban haka.
Wane mutum.
Ya fi gaban haka.
Duk da a gurguje akwai tambaya wadda tun a farko ko in ce a ciki ciki ya kamata in yi ta na manta. A gurguje akwai sunaye kamar biyu ne ina tunanin da ake muku laƙabi da Sabon Titi, Sabon Titi. Wasu suna tunanin an faɗi ɗayan, duk da ni ma na ɗan so in manta suna.
Malam Sani Sabon Eh, ƙwarai.
Malam Sani Sabon Titi ko? Ga kuma kai mai babban suna.
Eh, amini na ne wannan sosai da sosai.
Yawwa.
Eh, amini na ne.
Alhamdulillah.
Eh, unguwarmu guda.
Na'am.
Wato Allah da iko ane masa laƙani da Malam Sani Sabon Titi. Ni kuma ane man laƙani da Muhammadu Sabon Titi. To Allah da ikonsa kuma kowanne ya taso a cikinmu yana girmama ɗan uwansa. Domin akwai aminci sosai a tsakaninmu, kuma muka taso al'amari ɗaya, masharabi guda ɗaya. Shi ma bakafe ne sosai.
Na'am.
Da ne bakafe ne. To sosai da sosai wannan ita ce alaƙar mu da shi sosai da sosai.
Alhamdulillah.
Eh, ba shakka.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Fada Sha'irai, wanda a yau muke tattaunawa da malam mai babban suna, a wato Malam Muhammad Sabon Titi, wanda mazan jiya ne su ma a cikin wani harka ta yaban shugaba alaihi salatu wassalam. Malam mai babban suna.
Na'am.
A gurguje, su wane ne musamman 'yan rakiya, ko kuma in ce kafin in fara ma in yi magana 'yan rakiya, akwai halifofi da suke halifan suke wakiltar ka gurin gabatar da majalisi, wanda larura ko kuma yawan abin yasa ba a samu halarta wani gurin ba suke halarta a matsayinka?
Gaskiya ne akwai, ba shakka. Tunda Allah da ikonsa akwai wanda ya fara yi, Malam Aminu na Allah. To akwai kuma Ali Hashimu. Daga shi sai Ali Hashimu.
Na'am.
To bayan Ali Hashimu kuma akwai sai Malam Sha'arani, shi ma. Shi ma ya kama ne. To daga shi akwai Abdul Umar.
Na'am.
Shi ma ya ɗauka ina yi. To bayan shi akwai wani yaro Abdullahi ɗan wajen Jakara.
Na'am.
To ga su nan dai haka, da wanda sai mun haɗu da shi ma a wani maulidin sai a ce yana yin ƙasidun mu. To amma dai waɗannan gaskiya su ne gaba-gaba. Wanda dai ya fara ma fitowa shi da Malam Aminin in ina yi yake karɓa ne. To amma wanda ya fara haɗa yara igan ya tafi, to shine akwai Ali Hashim.
Na'am.
Shine wanda ya fara haɗa yara ya tafi kai tsaye. Kaga sabanin shi Malam Aminu, shi sai dai in kamar na je guri ɗan yi ko ba zan je ba, amma shi fara haɗa yara.
Na'am.
To daga shi, shi ma sai Sha'aranin shi ma ya haɗa yara. To shi ma haka Awwal ɗin ya haɗa yara.
Na'am.
Eh, akwai Okasha ma, shi ma yana da yara. To ga su nan.
Da yawa.
Eh, dan shi Abdullahi ma lokacin da na je a fara haɗuwar mu da shi, mun shiga lungu wani maulidi wajen rijiyar lada, sai na je na kasidin, to sai na ɗauka ma Ali Hashim ne a lokacin. Sai na ce to kaga ba za mu shiga ba sai ya gama ma kwata-kwata. Tunda ya zo ya wakilce mu, in ya zo ko muka gaisa ya mu ranka mu wuce. To ina ta yi, to amma akwai saboda shi a kalmarsa tara ba ta baya gara tara din, sai na ji wannan yana fita, sai nake kuma mamaki. Kai sai dai na matsa na matsa da na matsa na ji, amma muryar su ɗaya ya ɗauki murya shi ma. Sai na ga ba shi ba ne. Sai na ƙarasa muka gaisa, to a gun ma muka fara sabo da shi, amma dama akwai madahai Ismail Ali da suke gaya min Shi ɗin suke cewa sun haɗu da shi. To wannan shi ne ba shakka. Kuma alhamdulillahi kowanne daga cikinsu ina yi iya iyawarsa da gogewarsa da ƙaunarsa da shugaba sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Kuma ina wa Allah godiya akan al'amarin nasu baki ɗaya. Saboda yau duk wanda za a ce ina kan harka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya samu waɗanda suke sun goya baya suna halifancinsa, kuma ka same su saman waɗa'atan a cikin biyayyar wannan abu, ba wani abu wanda yake sun zo da shi wani gurɓatacce, hakan yadda abin yake haka Allah ya zuba maka su suke da kake tafi da abin. To wannan sai ai wa Allah subhanahu wataala godiya, gaskiya ne.
Wani saƙon godiya ko da gurguje shi ma cikin dai sakanni kaɗan za a miƙa musamman ga wanda ya ɗauki nauyin shigowarka cikin wannan shiri da kuma 'yan rakiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah, saƙon godiya, Ubangiji Allah ya girmama lada. Allah ya girmama lada, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tukwici da gidan aljanna. Ya sa mu ƙare da duniyar nan lafiya, ya bar mu da shugaba da iyalan gidansa sallallahu alaihi wa sallam da tsarkakan sahabbansa. Wannan shine abin da zan ce.
Bayan shi Alhaji Hashim wanda shi ne ya ɗauki nauyin shigowa cikin wannan shiri, to za mu so mu ji sunayen ko da wasu daga cikin 'yan rakiya da aka zo da su.
To akwai Sagiru wanda yake hadimi ne sosai da sosai, duk al'amari da ake da shi ake, Sagiru Ado Salisu Rimin Gata. Akwai shi Awal Umar ɗin shi ma Rimin Gata, akwai kuma Kazali Rabiu Hudu shi ma daga nan. Sannan akwai Zakariya Abdulmumin a unguwar Wamba yake. Akwai Mashkur kuma Muhammad. To su suka yi rakiya muka zo wannan guri.
Lallai kuwa sai a yi, duk da mun cinye lokaci, lokacin da bai da yawa, malam mai babban suna, to sai a yi ban kwana da masu kallo.
To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Ubangiji Allah ya girmama ladan mu, ya wuce mana gaba a cikin al'amarin mu, zame mana dafa'i, ya zame mana jalabi, ya bar mu da ƙaunar annabi da iyalan gidansa da tsarkakan sahabbansa. Allah Ubangiji ya mana tagomashi da annabi, ya bar mu da shi, ya bar mu da shi, ya bar mu da iyalan gidansa. Duk daɗi duk wuya, Allah ya bar mu a siratul mustaqima. Allah ya ije mana dukkan abin ƙi. Assalamu alaikum warahmatullah. Kuma wannan gidan TV naku, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara haskaka shi, Ubangiji ya kawo manya-manyan ayyuka, ya kawo babban guri da za a kafa shi. Alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam da iyalinsa. Assalamu alaikum warahmatullah.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, Malam Alamin Muktar shine wanda ya saita mana kyamara, Saidi Adam Ambasada shine wanda ya ba da umarni wannan shiri ya zo kamar yadda kuka gan shi. Akwai Malam Abba Kabuga wanda shine ke kula mana da ɓangaren haske. Sai ni da na gabatar, Nasir Matazu, nake cewa mu kasance wani makon insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.